Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mako daga Natija Online TV tare da ni Hauwa Isa Jani. Shugaba Tinubu ya sanya hannu kan sabuwar dokar katin ɗan ƙasa da za ta inganta samar da tsaro a Najeriya. Wakilinmu Yusuf Ladan na da ƙarashin rahoton.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan sabuwar dokar hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa, wato NIMC, ta shekara ta 2026, a wani mataki da gwamnati ta bayyana a matsayin babban sauyi wajen inganta tsarin tantance 'yan ƙasa, tsaro kuma da bunƙasa tattalin arziki na zamani a Najeriya. An gudanar da bikin sanya hannu ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, a gaban shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, da mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu, da kuma wasu manyan jami'an gwamnati da suka hada da ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji da kuma Darakta Janar NIMC Dr. Abisoye Coker. Da yake jawabi, ministan harkokin cikin gida ya ce sabuwar dokar za ta taimaka matuƙa gaya wajen ƙarfafa tsarin tsaro, inda ya bayyana cewa an samu nasara na cafke wasu kwamandojin 'yan Boko Haram da ISWAP guda bakwai a filin jirgin saman Katsina yayin da suke dawowa daga aikin hajji a makon da ya gabata. Sakamakon haɗa bayanan NIMC da hukumar shige da fice da kuma tsarin 'yan sanda na ƙasa da ƙasa, wato Interpol. A baya-bayan nan gwamnati ta kasance a rarrabe, amma yanzu ba zai yiwu mutum ya samu fasfo na Najeriya ba ba tare da an tantance bayanansa ba daga hukumar NIMC. Ya ƙara da cewa sabuwar dokar za ta inganta haɗin gwiwa a tsakanin hukumomi tare da daƙile satar bayanai, ta'addanci da sauran miyagun laifuka. Shi ma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yaba wa shugaba Tinubu kan amincewa da dokar, yana mai cewa ta dace da buƙatun tsaro da ci gaban ƙasa a wannan zamani. A nata ɓangaren, Darakta Janar na NIMC ta bayyana sabuwar dokar a matsayin wani gagarumin ci gaba wanda zai ba wa Najeriya damar gina ingantaccen tsarin shaidar ɗan ƙasa na zamani da zai sauƙaƙa samar da ayyukan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Eladan, Natija TV Online.
Jihar Katsina ta samu tallafin dala miliyan 8 daga Bankin Duniya domin shirin Nigeria for Women. Wakiliyarmu Zara Bashir na da ƙarashin rahoton.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda PhD CON ya sake ayyana ƙudurin gwamnatinsa na faɗaɗa shirin Nigeria for Women zuwa dukkanin ƙananan hukumomi 34 na jihar, bayan da Bankin Duniya ya amince da bayar da ƙarin tallafi da ya kai tsakanin dala miliyan 8 zuwa miliyan 6 domin aiwatar da shirin a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi baƙuncin tawaga daga Bankin Duniya, Ma'aikatar Harkokin Mata ta Tarayya da kuma masu gudanar da shirin Nigeria for Women a masaukin gwamnan jihar Katsina da ke Abuja. Radda ya bayyana cewa gwamnatin jihar Katsina ta riga ta ware naira biliyan 4 a matsayin kuɗin tallafin da ake buƙata daga jiha. Yana mai jaddada cewa ƙarfafa tattalin arzikin mata na daga cikin manyan hanyoyin rage talauci, bunƙasa tattalin arzikin iyalai da kuma ƙarfafa zaman lafiya a cikin al'umma. Gwamnan ya yaba wa mata da ke cin gajiyar shirin bisa yadda suka rungumi tsarin, inda ya bayyana cewa sun tara kusan naira miliyan 192 ta hanyar ajiyar kuɗi kafin samun tallafin. Shi ma shugaban tawagar Bankin Duniya mai kula da shirin Nigeria for Women ya yaba da kyakkyawan jagorancin Gwamna Radda, yana mai tabbatar da cewa za a fitar da sabon tallafin cikin wannan shekara domin aiwatar da shirin a jihar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Zara Bashir Hassan daga Natija Online TV.
Kwamitin kula da ayyuka da gidaje na Majalisar Dokokin Jihar Katsina ya fara ziyarar gani da ido kan yadda ake aiwatar da manyan ayyuka na kasafin shekarar 2026. Wakilinmu Yusuf Ladan na da ƙarashin rahoton.
Kwamitin Ayyuka da Gidaje na Majalisar Dokokin Jihar Katsina ya fara ziyara na sa ido domin tantance matakin ci gaban aiwatar da ayyuka wanda aka ware kuɗi a kasafin kuɗin bana. Shugaban kwamitin, Honorable Dr. Sama'ila Ma'azu Bawa, tare da mambobin kwamitin sun kai ziyarar duba ayyukan gina titin kilomita 27.6 daga Sabuwa zuwa Tashar Bawa a ƙaramar hukumar Sabuwa, aikin faɗaɗa titin Sokoto Road mai tsawon kilomita 5.9 zuwa hanya mai layi biyu Aikin sake gina titin Funtuwa zuwa Katsina mai tsawon kilomita 3.9 da kuma aikin gyara tare da inganta titin Tsohuwar Kasuwa mai tsawon kilomita 1.2, duka a ƙaramar hukumar Funtuwa. A duk wuraren da aka ziyarta, Dr. Sama'ila Mu'azu Bawa ya bayyana cewa manufar ziyarar ba wai domin musguna ɓangaren zartarwa ba ne, sai dai domin cika nauyi da kundin tsarin mulki ya ɗora wa majalisa na ta sa ido kan yadda ake aiwatar da ayyukan gwamnati. Ya ce majalisa na da alhakin duba ayyuka da ɓangaren zartarwa ke gudanarwa domin tabbatar da cewa ana aiwatar da ayyuka da kashe kuɗaɗen da aka amince da su bisa ƙa'idoji da ƙayyadaddun bayanai. A cewarsa, irin wannan ziyara na ba kwamitin damar jin koke-koke ko matsalolin da ke hana ayyuka ke gudana yadda ya kamata domin duba yiwuwar taimakon majalisa wajen warware su. Dr. Sama'ila Bawa ya bayyana cewa ayyukan tituna wanda aka duba yana ɗaya daga cikin alƙawuran yaƙin neman zaɓe na gwamna Malam Dikko Umar Radda ya yi wa al'ummomi a shekara ta 2023 yayin ganawa da su a matakin ƙananan hukumomi. Shugaban kwamitin ya jaddada muhimmancin ayyuka na tituna ga ci gaban tattalin arziki da zamantakewa, tare da kira ga kamfanoni na gine-gine da na sa ido a kan ayyuka da su ƙara haɗin kai domin tabbatar da kammalar ayyukan cikin lokaci bisa ƙa'ida. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Eladan, Natija TV Online.
To masu kallo, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin labarin mako daga Natija Online TV. Ma'assalam.